To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma yakan tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 22 ga watan 5 shekara ta 2024. Muna tare da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wato Arewa kenan. Kamar yadda kuka sani, Bahagon Autan Mamman yana da wasa ranar Ladi, wasa na zunzurutun kuɗi har naira 100,000 tsakaninsa da Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji. Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji ɗan dambe ne daga ɓangaren kudu, kuma wasu suna kallo ma Ilele ba sa'an Bahagon Autan Mamman ba ne. Amma damba ta haɗa da cewa sun yi damban kasuwa ma damban ba ta gani ba, to shi yasa ganin kyan damban ne aka ga aka sa wannan dambe na kuɗi naira 100,000 da shi da Ilele ranar Ladi mai zuwa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marban Yanya. To Bahagon Autan Mamman, kafin mu tsunduma cikin wannan tattaunawa tamu, Bahagon Autan Mamman, zan baka saƙo da masoyanka suka aiko maka da kai da abokan wasanka. To Bahagon Autan Mamman, barkan ka shigowa wannan zaure.
Yawa, barka dai.
To Bahagon Autan Mamman, ne maka murna da farko da wato ƙarfinka da kake ganin ya kawo na haka idan da Ilele, bayan ana ganin Ilele kamar ya ci mai gidan kama ya masa kisa uku ba ko ɗaya ne ko kisa 3-1 ne ko. To gashi kuma ƙarfinka ya kawo, kai ma kana ganin zaka iya kama shi. To Babu Wata Mamman, kafin mu shiga cikin wannan shiri ka'idin na'in bara mu miƙa saƙon masoyanku wanda suka aiko muku domin a miƙa muku. Da farko dan maimaita kamar yadda na faɗa a lokacin da zan ba wa Autan Aisha nasa saƙon da shi da wanda suke tare. Akwai saƙo wanda Alhaji Husaini daga ƙasar Nijar, mazaunin wato Alhaji Husaini da ƙasar Nijar ya aiko da kuɗi naira 9,000, ya ce ni in ɗauki naira 2,000, Bahagon Ali Kaoje naira 3,000, Autan na Aisha naira 3,000, Garkuwan Kurma naira 1,000. To idan mai kallo ya bibi bidiyon mu zai ga yanzu haka na miƙa wa Autan na Aisha nasa kuɗin 3,000, na miƙa wa Garkuwan Kurma 1,000 ɗayansa, saura Bahagon Ali Kaoje shi kuma za a bashi nasa saƙon. Tunda baya nan, amma za mu faɗa mu kira shi mu tura masa haƙƙinsa. Sai Alhaji Abdul daga Sokoto, shi wannan Alhaji Husaini ɗin gurmaɗa ne, Bahagon Autan Mamman gurmaɗa ne, shi aiko da wannan saƙo ɗin. Sai Alhaji Abdul ɗan jihar Sokoto da Latrot, mazaunin ƙasar Murtaniya, shi ne ya aiko da wannan kuɗi naira wato naira 5,000, ya ce a bawa Alhassan 1,500. Gashi nan kamar yadda kai Bahagon Autan Mamman kace ka kira Alhassan za a baka saƙonsa ko? Haka ne, ka kira shi ka ce a baka saƙonsa ko? To za a baka. Sai ya ce a bawa wato ni in ɗauki naira 1,000 a cikin wannan kuɗi da ya ko 5,000. Sai ya ce a bawa kuma Ramadan Garba Ramadan naira 1,500. Sai kai kanka ya ce a baka naira 1,000. To sai saƙon Alhaji Inusa mazaunin Saudiya, ya aiko da kuɗi naira 3,000 tun kwanaki, amma na sha'afa ban wannan, amma yanzu gashi nan tun da ya faɗa har ma na miƙa wa Garkuwan Kurma nasa, ya ce a bawa in ɗauki naira 1,000, Garkuwan Kurma 1,000, a watan 5 naira 1,000. To ga saƙon Alhaji Abdul Bahagon Autan, ga saƙon Alhaji Abdul daga ƙasar daga jihar ɗan jihar Sokoto mazaunin ƙasar Murtaniya, wanda ya aiko da kuɗi ya ce a baka 1,000 a cikin wannan kuɗin da ya aiko, ya ce a ba an Ramadan Garba Ramadan naira 500, an Alhassan 500. To ga saƙonka da na Da na Alhassan.
Alhassan.
Me zaka ce wa Alhaji Abdul daga ƙasar Murtaniya, dan asalin jihar Sokoto, wato Dallatrot?
Wanda zan ce ma Alhaji Abdul da ƙasar mutane ɗan jihar Sokoto, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara arziki da wannan taimako da suke mana. Muna jin daɗi sosai, muna godiya.
Haka ne.
To Alhaji Abdul, ga saƙonku ya isa wajen waɗanda kuka ce a bawa. Alhaji Abdul, ga saƙonka ya isa wajen Bahagon Autan Mamman da shi Alhassan wanda kace a bashi a Ramadan ne. Shi jiya na kira shi na ce zan tura masa, kuma mun yi magana da shi lokacin da muna live na TikTok. To a kai ma Alhaji Husaini dan asalin ƙasar Nijar, kai ma ga saƙonka nan ya isa, za ka gani na bawa su, wato su Bahagon Autan na Aisha da Garkuwan Kurma. Kai ma Alhaji Inusa wanda saƙonka ya ɗan kwana biyu, dan asalin ƙasar Saudiya, kai ma ga saƙonka nan ka ga na bawa Garkuwan Kurma. Saura Autan biyar naira 1,000 da kace a bashi. To muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke yi da kuma irin wannan gudunmawa da kuke turo wa 'yan dambe da mu kanmu 'yan jarida. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah sa abin da kuke nema Allah ya baku, Allah ya tsare ku daga dukkan sharrin masu sharri, Allah ya muku arziki, ya wa dukiyarku yalwar arziki, ya kuma kare ku daga dukkan sharri, ya tsare ku daga, ya tsare iyalinku daga dukkan sharri. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Musamman.
To Bahagon Autan Mamman, za mu shiga cikin wannan tattaunawa ka'in da na'in. Na san kana da dambe ranar Ladi, damben 100,000 da Ilele. Kamar yadda labaran dan Gwamba yake ta dan kututturan nan, wai me kai ka gama kama me kai ka kama Ilele ne bayan Ilele gashi zabgege? Eh.
Me kai na kama shi?
Eh, bayan kana gani na yi da masu gidajen kama da kira suke fita.
Wannan da kaka da mali ba wani abu ba ne ba. Kawai na ga zan iya ne shi yasa, inda ba zan iya ba ai ba zan kama shi ba, ko ba haka ba?
Ba ka jin wani tsare bayan kana ganin cewa masu gidajen kamar da ya suke fita?
A'a, ni ma ai aka ce da jarabawa jirgin sama ya tashi.
Zara za ka hau kenan.
A'a. To ai yanzu ba zara bace ba.
Eh, ƙarfin ka
da ƙarfi na kawo har ma an fara dan ba.
Eh. To Bahagon Autan Mamman, wannan wasa da kuke yi da za ku yi ranar Ladi da kai da Ilele, kun taɓa yin damba ne kafin damben da kuka da yamma ranar nan? Kun taɓa yin damba da Ilele?
Ko so ɗaya ba mu taɓa
Ba ku taɓa damba da shi ba? To me baka ƙwarin gwiwa, ko kuma me ya tunzura ka, ko me ya baka haushi haka je kana kama Ilele?
Duka ba wani abin da ya tunzura ni ko ya wani bana haushi, saboda ka san ita rayuwar nan, ita dan ba fa ɗaki da duhu ce fa. Ko wasu rariya sun zata gaba.
Gaskiya ne.
Dan ya buge mai gidana ai ba wani abu ba ne ba, amma da kuma wannan arena, saboda na ga ya buge kan mai gidana, kuma na ga zan iya kama shi, nace to ni ma bari in jaraba sa'ata, Allah ka ba mu sa'a. Kai ya gaban ka akai dan ban kaga abin da ya wajaba.
Gaskiya ne.
To.
To Bahagon Autan Mamman, wasu suna cewa kaman kare ne irin damben Ilele ne, kuma kana ganin cewa wai bai jin daɗin dambe da hagu, kai kuma hagu ne, shi yasa ka je ka kama shi. Da wai da dama ne, da a ce shi ma hagu ne kai, ba za ka je kama shi ba, haka ne?
Haba ma ya ce kawai dan kana hagu ni ba zan iya kama ka ba, zan iya kama ka ba in na ga dama. Ra'ayina ne fa, ni na sa kaina. To ka gani, dan na je na kama shi ai ba na abu ba ne ba, dan bace fa.
Amma Bahagon Autan Mamman, Ilele kamar yadda ka faɗa, in aka duba a yanayi na surar jiki da kuma yanayi na daɗewa ana damban da kuma yanayi na yanda yake damba da manyanka, za a kaman ba sa'an damban ka ba ne, haka ne?
Eh, dan ba sa'a ba ne ba to amma.
Yawwa, to amma Bahagon Autan Mamman, menene yasa duk ga 'yan saffa saffa, 'yan daidai kai daidai kai, ka tsallake ka tsallake ka tsallake ka tsallake ka tafi kan Ilele?
Ba wani abin da ya sa a sa'an ni na ɗin waye ke ban buga ba. To ai da a ce kaga kamar yadda aka kenan da shi yaƙe ina kama boka suke nuna wani miye miye, kuma duk wanda muka damba da shi, wanda ya tare ma damban gaban shi sai in buge shi. To idan na je na kama shi ai ba na abu ne ba.
Kafin me yasa wai an ce 'yan dambe kuna da wani abu, masta masta masta, idan wannan mastan ka ne ba ka je kama shi ba?
Eh mana. wannan
Me yasa kake kama irin su boka, su waɗanda suke bayan ana ganin kan mastocin abokan masu gidajen ka ne?
Ma alkawai a wannan magana ina gaya ma, in allura tono garma akwai matsala kawai kai dai.
A'a, ka san duniya ta so ta ji me dalili ai.
A ni kuma ai ba zan so in fiddo ta ciki na ba ne dan yanzu. Ko ba haka ba?
Saboda misali za a ga kamar kana tahowa da fushi ne ma wajen kama su, kamar boka lokacin da ya zo An ga da fushinka ka zo ka kama shi. Kana son ku dan bare shi. Sai ta shaƙe tare masa ko dan bare shaƙe kuma ka buge shaƙi.
To.
Ko kuma duk da haka kashe gari ka ƙara kama bokan.
To.
Shi kai dai bokan kake hari.
To
Ai wasu za su ce to me dalili?
A dalili? Dalili shine da guri na yanda ya ma manyan mu, mu ma so muke mu da an ce mun mai. Shine dalili. Kuma muna so mu faranta wa masu gidajen mu ne da abin da suka yi a baya. Mu ma yanzu yan baya baya mu ma so muke mu ma mu ga mun kai level din su, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ka san da komai Allah shi ke yi.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya ce ka sa ba ranka sai ya taimaka ma.
Haka ne.
To.
Eh, a harkar dambe akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Wai mutane suna cewa ba su cika ganin ka je ka kama gurmaɗa ba. Me yasa?
Ni?
Eh.
Kai kana gani sai dai gaban ka. Akwai wanda ban zuwa in je in kama. Kawai da ra'ayina bai kaɗa min da kai ba ne ba. In ya kaɗa min da kai na je ba an haɗa ni da kai ma zan je in ce abokina dan ba ne fa. An ce kama gurmaɗa ba ni ko nike dan mara gurmaɗa ai ka na je Lagos nan ai ba gurmaɗa ma bisa ga Lagos ko ba ka ba. To a ganin can akwai wanda nike dan mara su in ba su ba.
Amma to a nan maraba me yasa ba ka cika kama gurmaɗa ba?
Anan maraba? Ko a nan din waye ban kama?
Eh.
Ba wanda ba na kama. Sai dai wanda bai kama na ba ruwana da kai ne. Ko ba gaskiya.
Akwai dambanka da sabon gundumi wanda kutun da kai damba sau ɗaya ba ku ƙara maimaitawa ba. Me yasa?
To in na kama shi sai in na shi mai wayo ne. Ni ya za in nuna ya nuna shi mai wayo ni ban da wayo ne. Na ce ni ka buge in na taho kuma ka wucewa kake yi kai da ya kamata ka yi ni da ke neman fansa a ce ni ke gudu. To ka gani.
Bai tsayawa kenan.
Shi mai wayo ne. Ka san kuma wayo baya sai ya taba banza.
Akwai dambe dabbanka da watan Aisha tana ba da sha'awa. Kusan za a ce jamawa arewata suna son dambanka da watan Aisha. Me yasa dambanka da watan Aisha ba ku cika yin damban kasuwa ba sai dai an samu kuɗi? Alhalin kuma damban ku tana ba da sha'awa, tana ba 'yan kallo sha'awa a sassa daban-daban na duniyar nan. Me yasa sai in ta haɗa ku tsoro ne ko kuma me ya faru?
To wannan dai nake ban sani ba. Kana gani ko larin nan na kama shi ko?
Eh, ka kama shi ranar Ladi?
Ba gani ba.
A ban gani ba, ban kula ba.
To ka gani.
Ka kama shi ranar Ladi?
So nawa ma?
Bai baka damba ne ko kuma dai me yake faruwa?
Shi na rasa yanda aka wallahi. To ka san ita rayuwa in ka kama mutum ka kama mutum ya ƙi baka da kawai ka ƙyale shi.
Haka ne. To bara mu koma kan dambanka da Ilele wanda za ku fafata ranar Ladin nan. Damba ne wanda za a yi shi kamar yadda na faɗa a duniya na naira 100,000. Damban ba taɓa yi ba, ba a taɓa yin ma na kasuwa ba sai sau ɗaya wanda aka yi shi yau kwana bai wuce kwana 4 ba. Ganin kyan damban ne yasa shi mai gidan damban Idris Ɓamɓarewa ya cancanta ya samu kuɗi. Ko ya samu kuɗi naira 100,000. Ya kake kallon damban Bahagon Autan Mamman? Damban kana ganin za ta yi kisa ko kuma za a yi wurwur ne kawai a tashi? Ganin cewa wasu suna cewa Ilele yana baya jin duka.
Wannan kuma ai hurumi yana ga wurin Allah da ya halicce mu. A san wannan shine ya san wanda ko miye har ya riga yanzu ya rubuta. To ka gani ya za ni in san ga lokacin da za a yi, lokacin da wani abu zai faru, ai ba zan iya sani ba.
Amma Bahagon Autan Mamman a jikinka kana jin damban za ta yi kisa?
Ma Ali zan iya ce ma zan iya ce ma saboda ai ni nasara kawai ni roƙo na Allah ya bani sa'a ko ba haka ba ne ba, nasara muke nema.
Kun yi nan da shi da yamma ranan nan ya ce turmi biyu aka yi aka ƙwace ka. Da gaske ne jama'a kwatakkan suka yi ko kuma dai ya abin ya kasance dan su ka ba duniya labarin wannan wasa da kuka yi?
To in ma kwata ta aka ai kuna gani ku gaban ku ake yi. In ma kwata
Idan ni ina gani a masu kallo a duniya ai kila maganganun da ya faɗa tunda ba ɗauka aka yi ba mutane ba su ji ba. Sai dai ai mutane za su ji daga bakin ka yanzu kamar yadda na faɗa.
To yayan kwata ta aka yi ma Allah ya nuna mana lahar lafiya. Shine ya a gane kwata ta ɗin aka yi ko ba haka ba. Allah ya nuna mana lahar lafiya.
Ilele ya ce baka tsayawa.
To ya biyo ne ya buge ni tunda ba na tsaya bi na yake ina gudu.
Eh, haka ya ce.
To in ya biyo ni laifi ne? Ai ba laifi ba ne ba.
Eh, idan misali ranar Ladi dambanan da Ilele aka yi Allah ya baka nasara, misali nake baka, in Allah ya baka nasara ya zaka ji?
Zan ji daɗi a raina mana.
Saboda me?
Saboda Buri na ya cika, ya ce yana proud ya buge mai gidana. A ga in Allah ya ɗaura na kanshi, ai zan ji daɗi a rayuwana, ba ma ni kaɗai ba.
Idan kuma Allah ya ɗora Ilele akan ka, ya zaka ci?
Eh.
Idan Allah ya ɗora
Zan jawo shi, amma ba wani abu ba ne, tunda dama ai ya bubbuge wasu masu gidaje na, tunda ya buge ni ƙarami da ni, ai ni ba wani abu zan ji ba.
Kana da masu gidaje a harkar nan ta kallon dambe, Jamus, Gurmaɗa da kuma su Kudawan na dambe.
Haka ne.
To bara mu fara ga Jamus. Eh, wani alƙawari za ka yi wa Jamawa?
Alƙawari kawai Allah su cika mu da kawai su taya mu da addu'a. Shine fata na, su mana roƙon Allah ya ba mu nasara ko dan mu ƙara faranta masa rai. Dan mu fatan mu ga masu gidajen mu da kowa da kowa muna faranta musu.
Eh, kana ganin akwai tabbaci da kuma ƙwarin gwiwa lallai da jin cewa lallai sai dai in Allah bai ba za ka kawo musu Ilele?
To yanzu kai magana, kaga sai Allah ya yi kenan. Kuma fatan mu yayi ansa din. In ya ansa ai shi kenan.
Kamar yadda Ilele yake cewa ba ka tsayawa din, ranar za ka tsaya? Kamar yadda ya faɗa.
Allah ya nuna mana ranar lafiya.
Eh.
Allah ya nuna mana ranar lafiya.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, muna tattaunawa ne da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda ranar Ladi mai zuwa zai fafata dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa tsakaninsa da Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji, dambe na ₦100,000. Bahagon Autan Mamman, me za ka kulle mana da shi a wannan tattaunawa tamu?
To abin da ne zan kulle mana shi, Ubangiji Allah ya sa yanda aka fara wasan nan lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, kuma Allah ka ba mai rabo sa'a. Fatan mu kenan.
To masu kallon mu, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe daga ɓangaren wato Jamus. Kuma kamar yadda muke gaya muku, masoya masu sha'awar kallon dambe da masu sha'awar wato turowa masoyansu saƙo, ƙofa abu da take ga duk wanda yake so ya aiko da saƙo a bawa ɗan dambe ko makaɗi ko ma wani ɗan kallo. Alhaji Husaini daga ƙasar Nijar, wanda ya aiko da kuɗi ₦9,000, ya ce a bawa Bahagon Alkawo da 3,000, ni in ɗauki 2,000, Autan na Aisha 3,000, Garkuwan Kurma 1,000. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai Alhaji Abdul daga wato Alhaji Abdul daga ƙasar Murtaniya, ɗan asalin jihar Sokoto da Latrot, wanda ya aiko da kuɗi ₦5,000, ya ce a bawa autan a bawa Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda 1,500, da kuma Ramadan Garba Ramadan 1,500, ni 1,000, wato Bahagon Autan Mamman 1,000. Sai Alhaji Inusa daga ƙasar Saudiya, wanda ya aiko da kuɗi tun kwanaki ₦3,000, ya ce a ba autan 'yar biyar 1,000, ni in ɗauki 1,000, Garkuwan Kurma a bashi 1,000. Duka saƙonku ya isa ga waɗanda kuka ce a bawa. Muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke yi da kuma irin wannan jajircewa da kuma taimako da kuke mana da kuma 'yan damben kuke ƙara musu ƙwarin gwiwa. Dan ɗan dambe ko 500 ka ɗauko ka bashi zai ji daɗi.
Haka ne.
Ba wai babu ba sai ka ba ɗauko wasu ɗumbin kuɗi. In Allah ya hore maka kana da ɗumbin kuɗin ka bashi, duk zai ji daɗi. Kuma suna alfahari da ku, don mu muke zaune tare da waɗannan 'yan wasa, suna alfahari da ku, suna magana ku ko da yaushe.
Haka ne.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ba zumunci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Godiya muke.